Alhaji Lawai Maiduguri yake cewa ai kogi bai ƙi daɗi ba. Eh, yake cewa kogi bai ƙi daɗi ba, yake buƙatan wannan dukiya kamar da kuke gani. Shi fa ɗan Najeriya ne fa, kuma ɗan nan Maiduguri ne, amma hada sefa ma ya buƙata, gashi nan kamar da kuke gani. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mabiyan mu, jama'a, mutanen masu albarka na faɗin duniya wanda suke bibiyar wannan shafi na mu farin jini mai tarin albarka, to ɗan gatan Malam TV. Kamar kullum, kamar yadda muka saba, kamar yadda aka saba shigowa da manya-manyan ƙasaitaccen ayyuka na asiri na tasarrafi a cikin wannan gida na farin jini mai tarin albarka, to ɗan gatan Malam TV. Muna ɗauke da wannan ƙasaitaccen asiri wanda muka fitar da su. Cikin asirin da muka fitar yau, aƙalla mutum 37. Mun yi nasarar kawo guda asirai 10 a cikin wannan gida domin dai kawai dai 'yan uwa dai mutanenmu na faɗin duniya, kamar kuma dai yadda muka saba shigowa da asirai. Shi ne muke ɗan kawowa domin mutane su ɗan samu ƙwarin gwiwa wanda za su iya tunkarar aikin tasarrafi a cikin sauƙi, wanda suke buƙata, suke da niyya, suke da buƙata na kuɗi, za su iya ɗaukar lambar mu su neme mu ta message ta WhatsApp ko su kira mu ko su tura mana saƙo ta message domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi. A kowane lokaci muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Insha Allah Rabbi, wannan wani Alhaji Lawal ne da ke nan Maiduguri, insha Allah Rabbi, kamar da kuka sani. Shi Alhaji ne yana da kuɗi abin shi, alhamdulillah, amma yake cewa ai kogi dai bai ƙi daɗi ba. Shi ne aka fitar masa da wannan adadi wanda kuke gani na miliyan 10 ne naira, sai kuma sefa miliyan 1, kai kamar da kuke gani, sai dala kuma sai dala 1,000 da wani abu ne. Insha Allah muka gabatar da aiki totally dai ya ɗan samu arziki dai kamar dai da kuke gani insha Allah. To a kowane lokaci shi ka yi abu ka saka fatan alkhairi, ka saka yaƙini, ka saka duk abin da kake so ka saka a cikin zuciyarka. Ka gama tantancewa, ka gama yadda da kanka kafin ka yarda da wanda za ka ba aiki, shine abu mai muhimmanci. Shi wannan yaƙinin wanda kake gani a cikin zuciyarka kusan shine aiki. Ka saka yaƙini, ka saka yadda da Ubangiji, ka kuma saka yadda da kai karan kanka. Sannan kuma sai ka zo ka gabatar da aiki, za ka samu nasara 100%, 100% nan take a cikin sauƙi. To insha Allah Rabbi, daga duk inda ka ga wannan bidiyo namu, ko a wace ƙasa kake, ko a wace jiha ne, ko a ina ne, to kana da damar da za ka yi magana domin a gabatar maka da aiki nan take a cikin sauƙi. To muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, alhamdulillah ala kulli halin. Muna ma kowa da kowa fatan alkhairi kuma muna kowa da kowa barka da wannan rana ta Talata, muna 2 ga sabon watan nan da muke ciki. Insha Allah to Allah Ubangiji kuma ya sa mu riski sabuwar shekarar nan lafiya. Allah kuma duk alkhairan da ke cikinta Allah Ubangiji ya sada mu da ita, Allah kuma ya kawo ci gaba a ƙasa Najeriya gabaki ɗaya, masha Allah.